Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Idan har zancen sauƙi ne da ingantattun kaya.
MA Ɗan Canji Najeriya Limited su ne sha kallon.
Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. Atamfofi, shaddoji, lesuna, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80, titin IBB, a kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, daura da Sani Abacha Stadium, ko a reshenmu da ke lamba 15, layin 'Yan Nono, gidan Alhaji Awwal Mai Ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744, ko kuma a 09136365351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur, kai kuma ka turo mana da kuɗi, mu tura maka da kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
Najeriya Limited, shaddodi da gaske yaƙi da atamfofi.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da fahimta ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ba kina so hankalin Sadiq ya dawo gare ki ba?
Ai na san ba kya tare da ni ta wannan fagen, amma me yasa ke tambaya ta?
A shekaran jiya da jiya ne, amma a yau ina tare da ki.
Amma me yasa ke canja ra'ayi cikin sauƙi haka?
Saboda burin mahaifinku ya cika ne na auren Minal da Nasir. Ni kuma na duba na ga babu wata hanya da za mu iya tabbatar masa da wannan burin nasa sai idan mun raba Minal da Sadiq.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sanni.
Yawa, sanni, ya gajiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Minal fa?
Tana ɗaki.
Okay to.
Wannan ita kuma wace ce?
Ƙawar Minal ce. Kuma malamar asibiti ce.
To lallai ita ma za mu sa ta cikin tsari.
Assalamu alaikum. Barka da aiki.
Yawwa. Sadiya, ake ciki?
Eh, dukansu sun yanke shawara cewa a canza mata fuska, har sun sanar da mahaifiyarta mata ce ita ma a jira ta, gata nan zuwa.
Wai wannan wace irin shiri ta ce? Eh? Kina nufin ki ce da ni tun jiya ba sanar da ita ba kenan? Kada fa su ɓata mana lokaci ba.
Doctor, ka yi haƙuri. A nesa take mahaifiyarta ta, ba a kusa ba, amma na tabbata da ta ƙaraso.
Yanzu ina Humaira?
Tana ɗakin mara lafiya.
Shikenan.
Babu damuwa, idan ita mahaifiyar tata ta ƙaraso, idan kuma sun zanna sun yanke shawarar cewa sun amince a canza mata wata fuskar, to sai a nuna masu fuskokin. Ga wannan, kya iya tafiya.
Na gode.
Amma me yasa mahaifinki zai yi haka bayan gaskiya ta riga ta bayyana?
Shi a wurin shi wannan gaskiyar ba gaskiya ba ce, ƙarya ce.
Na gajiya. Tun da na aika a kira ki, na kika shiga ne? Sai yanzu kika ga dama fitowa. To ni fita zan yi. Amma kafin na fita, ina so ne maki tambaya guda biyu. Na farko, menene matsayin Nasir yanzu a gurinki? Ki ji abin da na faɗa ba? To, tunda babu ansa, shi wanda kika gani kike ganinsa a mafarki kika ce ya zo a zahiri, menene matsayinsa shi kuma? Da tunda ba za ki iya faɗa mun ansa ba yanzu, zan fita. Kafin na dawo ki tanadin ansar da za ki faɗa. Kin ji ko baki ji ba? Shashancin banza.
To amma yanzu me kika yanke?
Na riga na yanke ko ta halin kaka sai na ga Sadiq. Duk da na san shi ma ba zai koma Maiduguri ba tare da ya ganni ba. Amma na san ko a ina yake yanzu yana cikin bakin ciki saboda korar karen da aka mai.
To shikenan, ba damuwa. Insha Allahu nan da zuwa gobe duk inda Mariya take sai na nemo ta. Na san dole za ta faɗa min abin da yake faruwa. Ni kuma daga nan insha Allahu duk abin da muka yi zan dawo in faɗa miki.
Shikenan. Ba matsala, zan jira ki zuwa gobe.
To shikenan, bari in tafi.
Ki ji a ki.
Mai tunani.
Anti Zainab, akwai matsala fa.
Wace iriyar matsala, Mariya?
Shin kina ganin idan Inna Saude ta zo, za ta yadda kuwa a canza wa Nafisa fuska?
Eh to, hanyoyin guda biyu ne. In dai aka bi su za ta amince.
Wanne hanyoyi kenan? Ni fa har yanzu ina tunani akan wannan canja fuskar da za a yi wa Anti Nafisa.
Menene baki gane ba?
Me yasa ba za a bar mata fuskar ta ba?
An aka bar mata fuskar ta haka ba za ta gani ba. Baki ji me likitoci suka faɗa ba?
To har dai za a canza mata fuskar ta, me yasa ba za a canza mata fuskar daga cikin 'yan uwanta ba?
Ban gane ba, kamar yaya? A ɗauka daga dangi, kwaile fuskar za a yi fa a saka mata. A cikin dangi waye zai ba da fuskarsa?
Gani. In har ana buƙatar haka, zan ba da tawa.
Mariya, kin ci kai wallahi.
Nafisa.
Yaya Sadiq, ka kwance min fuskata, ina son in ga inda nake.
Kina asibiti ne yanzu, kuma ba za a iya buɗe wannan fuskar taki ba.
Menene ya same ni?
Zo ki mata bayani.
Nafisa, suna na Saratu, na san kin ɗauki muryata yanzu ko?
Saratu, me ya same ni aka ɗaure min fuskata?
Kin yi haɗari ne akan hanyar Kano zuwa Maiduguri, shi yasa aka kawo ki nan.
Wani abun ne ya samu fuskata? Don Allah ki faɗa min menene ya samu fuskata?
Kowane bawa idan ya yarda da Ubangijinsa, to dole ne ya imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Wasu iyayen 'ya'yansu suka rasa, wasu 'ya'yan kuma iyayensu suka rasa. Mata takan iya rasa miji, miji kuma yakan iya rasa mata. Wasu kuma rayuwar tasu gaba ɗaya ma suka rasa. Amma kuma ke.
Ni kuma ido na rasa?
Ba ido kika rasa ba, fuskar ki ce ta lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa akalifni khairan minha.
Nasarar sanda zuwa. Yawwa.
Ina Nafisan take?
Tana ɗakin majinyata.
To garin yaya wannan abin ya faru haka?
In na tsautsayi ne, kuma wannan kaddara ce wadda ake cewa ta riga faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shikenan.
Sun da farin ciki ya
Lafiya ita ce ginshiƙin rayuwa, domin kuwa idan baka da lafiya ko a gurin ibadar Allah kai ne a baya.
Cibiyar Alhikima, muna godiya da irin gudunmu da kuke ba 'yan uwanmu mata domin ganin sun farfado da darajarsu da martabarsu a gurin mazajensu.
Gaskiya ne ashe da Bahaushe yake cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Ni dai kai a yanzu na riƙi cibiyar Alhikima domin ita ce babbar aminiyata. Domin na kai mata kukana akan cututtukan da take addabata manya har da ƙanana.
Ko na samu damar gudanar da rayuwata cikin walwala da kuma nishaɗi. Ta haka ne kawai zan samu damar farantawa mai gidana da kuma bashi cikakkiyar kulawa a cikin rayuwarmu ta aure.
Yanzu kam na gama samun nutsuwa da gamsuwa da irin ayyukan da cibiyar Alhikima take gudanarwa a ɓangaren kiwon lafiya. Lalle idan ka ji wani to ba banza ba.
Ga dai Alhikima Medicine, cibiyar haɗa magunguna, su ne ke yi maku addu'a Allah tsara Najeriya.
Mu je zuwa Giya Ɗaya Tudu Universal Concept, kantin Kwari, mun wuce kowa. Giya Ɗaya, ku zo mu je domin sarin kaya. Giya Ɗaya Tudu, muna da kaya na irin kawa. Universal Concept, ku zo mu je sarin kaya.
Bayan dogon nazari gami da binciken yadda za su share muku hawayenku tare da ganin sun samu muku da sutura mafi inganci na maza da mata, yara da manya, ku dai kawai ku taho kai tsaye Giyaɗe Tudu Universal Concept. Mun tanadar muku da gezna, shadda, atamfa, material, lace, Swiss lace, Kampala da kuma yadiddika irin na zamani a cikin rahusa. Kasuwancinmu bai tsaya iya nan ba, muna maraba da diloli da suke nesa da wajen ƙasan nan da kuma jihohin da muke maƙwabtaka da su, kudu da arewa. Lale marhabin da masu siyan ɗaiɗai ko sari, kai dai kawai ka taho kai tsaye cikin birnin Kanon Dabo, ka ziyarci shagonmu da ke Kantin Kwari, lamba 10 da lamba 11 AA Lukora House, Unity Road, Kantin Kwari Market. Mai neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka: 09135469777 ko kuma 09066652362. Domin sauƙaƙe muku yadda za mu yi mu'amalar kasuwanci, za mu iya tura muku da samfur ta manhajar WhatsApp. Ku zaɓa mu tura muku kayan ku har gida a duk faɗin Najeriya ta lambobin da muka ambata muku. Giya da Tudu Universal Concept, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Giya Ɗaya, ku zo mu je domin sarin kaya. Giya Ɗaya Tudu, muna da kaya na irin kawa. Universal Concept, ku zo mu je sarin kaya.
Zuciyar masoya.
Ki yi haƙuri. Irin taki ƙaddara kenan. Allah zai yaye miki.
Assalamu alaikum.
Nafisa! Nafisa ta! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kika zama?
Na kire ce na zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, to ya za mu yi da wannan rayuwa? Ai rayuwa ta gaji haka dama. Sai dai addu'a Allah ya yi miki, Nafisa.
Inna, wai sai an canja min fuska. Ni ko da an canja min fuska gwara na mutu.
Nafisa, kada ki sake faɗin haka. In kina faɗi haka kamar biki yarda da ƙaddarar Ubangiji ba. Ita yadda da ƙaddara a wajen musulmi dole ce. Addu'a ce kawai abin da za mu riƙa yanzu mu riƙa yi. Me likitocin suka ce muku?
Eh to, cewa suka yi dole sai an canja mata fuska.
Kowane hukunci kuka yanke?
Inna, ai ba mu da wani iko sai abin da kika ce. Idan kin yarda a canja mata fuska, shikenan.
Idan kun yarda, na yarda a canza mata fuskar.
To shikenan.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila.
A Sadiya, ga hotunan, sai kin nuna masu sai su zaɓa.
Ok, sir. Wannan hoton sunanta Aisha Najamu. Wannan kuma sunanta Fati Oroma. Ita kuma wannan sunanta Nana.
Lafiya, me yake faruwa?
Wannan bugun zuciyata ce. Sunanta Minal. Me ya samu jikinta?
Kun yi shiru ba ku ce komai ba. Wannan fuskar Minal ce.
Ba na tunanin wannan ita ce wadda kuke zato. Domin wannan fuskokin da kuka gani sun daɗe ajiye a wannan asibitin. Za su iya kai kimanin wata 3 ko sama da haka.
Zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Salamu alaikum, Nasir.
Wa alaiki salam.
Ina sauraron ka.
Minal, kina ina yanzu?
Ina gida, lafiya?
Babu komai. Shikenan.
Bugun zuciyar masoya ya
Sa Nasir zai kira ni kuma ya katse ba tare da ya gama magana ba?
Ba ita bace.
To alhamdulillah. Yanzu cikin waɗannan fuskokin da aka nuna muku, wacce ce kuka zaɓa?
Ni na zaɓi fuskar da aka nuna ta farko.
Wacce daga ciki kenan?
Fuskar Aisha na Jam ita ce farko da aka fara nuna musu.
A'a, ba ita muka zaɓa ba. Mu ne muke da ikon fitar da fuskar da za a sanya mata, saboda mu ne 'yan uwanta na jini. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Bara in sake kiransa ko? In bari, na san zai kira ni da kansa.
Amma ya me yasa za ka ba wa Nafisa wannan fuska? Me yasa ba za ka bi zaɓin Sadiq ba?
Wai ke menene haka ne? Kina yawan shige mun hanci fa.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ke kuma kar ki ƙara magana.
Zan yi magana guda ɗaya, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Kuma maganan ita ce, muddin ka bari aka sanya wa Nafisa wannan fuskar, to ka kirawo katuwar matsala. Domin Nafisa da Minal za su zamo iri ɗaya.
Yaya, ka fahimci abin da take nufi kuwa?
Na fahimta. Shine dalilin da yasa na ci a sa mata fuskar Minal. Hakan zai sa Sadiq ya haƙura ya bar min Minal ita, tunda ya samu mai kama da ita. Kiya kika gani?
Na gamsu.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Kin zo a daidai lokacin da nake bukatan ki.
Me ya faru ne?
Don Allah taimako nake so ki mun, sannan kuma ki bani shawara.
Shawara kamar ya?
Kin ga Nasir ne ya daɗe bai kira ni ba. Sai kuma yanzu ya kira ni. Kuma muna magana ya mun tambaya, ban gama bashi amsa ba kawai ya katse.
To me yake tunani akan kiran da Nasir ya miki?
Ni fa ina tunanin wani abu ne ya samu Sadiq.
A'a Mina, babu abin da ya samu Sadiq. Ki daina danganta kiran da Nasir ya miki da Sadiq. Wataƙila wani dalili ne nashi na daban yasa ya kira ki. Kuma ƙila wayarsa ce ba kati yasa ya yanke. Amma ki jira, na san zai kira ki.
Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe.
Wato yanzu na fahimci cewar akwai wani abu da ke faruwa tsakaninka da wannan dan uwan Nafisa. Don Allah ka gaya mana menene?
Gaskiya ne, akwai abin da yake faruwa. Lokacin da muka taho, ai Nafisa ta rako ne domin in ga wacce muke soyayya da ita a mafarki. To na ganta.
Ka ce mun ka ganta? To tana ina?
Eh, ita ce wacce aka yi masa baiko da ita. Shi yasa ya tsane ni.
Ni fa kaina ya kwance. Ita yarinyar da kake mafarki da ita, kun haɗu?
Kwarai kuwa, mun haɗu da ita. Kuma fuskar da ya zaɓa a sawa Nafisa, fuskar su iri ɗaya ce da yarinyar. Babu maraba.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV.
Domin kallon wannan ƙayataccen shiri duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina son ki zama iri na, ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Ake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Ni nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure, in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan ana ce ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayarta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salinta bambanta yake.
Idan samari suna bin ki, ba gudu musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba yanda nake ji na da ƙuruciya ta, kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya.
Akwai nadama.
Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi abun kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke cike da kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro. Ha,
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Ba zai ki ƙara faɗi ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mommy, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auri mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu?
Ba kai kamata ka faɗi wannan ban yi ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye.
Lalle Salim kai jarumi ne. Dan ba taba tunanin wayannan za ta dawo wurin mai gida ba.
Dabar zamani halin haɗin dabar zamani.
Ni za ka duba ka ce wai kai baba? Kai ne wato kai dan ne maka faɗa shi ne da ka fita shi ne ka wuce kan wannan yarinya ko?
To ai malam, addu'a za ka mishi, ka yi haƙuri sai ka riƙa mishi addu'a ko da yaushe.
Ya! Ah! Babu!
Ya Allah.
Daidai oga.
Ba ki bayar ba sai na miki balle-balle ne.
Sun yi iyaka da unguwanninsu, sun yi mata kashin dankali.
Fitinannu biyu sun addabi al'umma ta kowanne sashi. Shirin ya fita da fitarsa ya kuma amsa sunansa mai taken Dabar Zamani. Dabar Zamani. AMM Kainuwa Production su suka yi jigilar ɗaukar shirin nauyinsa. AMM Kainuwa Production su suka ce ku kalle shi mana.
Duk wanda kuka ce ba ku abu bai ba ku ba kowaye.
Dabar Zamani. Mashiryin shirin shiryawar Dabar Zamani, Usaini Abbati Mai Rake. Warta ƙwace ya zama ruwan dare a garin. Rashin darata magabata, rashin jin kunyar mai kunya.
Ni ki daina zagi na.
Ba ku ba ne ana muku magana kuna jin mutane.
Dan Allah ji ya shigo mana gida ko sallama babu.
Dabar Zamani, ku kalle shi mana. Dabar Zamani, da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Zai dinga zuwar muku akan manhajar YouTube channel mai taken Sa'adatu TV a duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Jigilar ɗaukar nauyin Dabar Zamani, Mus'ab Nasir.
Dabar zamani, zari zuga da 'yan zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mace kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na jama'a na neman wannan rana. Lillahi wahidin kahari ya haɗa.
Ya haɗa kuma ta zo. Kai, mu je zuwa.
Ragargaze shi, ku cinye naman sa ɗanye.
Yaya, mai salo ya shigo cikin gida shi da abokanansu, wayoyin da ka kawo sun ƙwace.
Kaga zancen da na gaba muku ko?
Shi ne hankali ne.
Na rantsa da lillahi wahidin kahari sai mun ci amanar kayan nan.
Wallahi naman sa ɗanye kuwa.
Ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Actor.